Idan bashi ya maka yawa a kai, ka rasa yadda za a yi ka biya, ko kuma yawan samun ka ya yi ƙaranci, to yau ga sirri wanda duk wanda ya amfani da shi zai gode ma Allah, zai samu addu'a ta alkhairi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yastasal gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. In yau ne farkon haɗuwarmu da kai, kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa da 'yan uwa su amfana. In kuma muna tare da kai tintini, to barkanmu da sake haɗuwa. Yau kamar yadda muka ce mun kawo wancan sirri na biyan bashi ga wanda bashi ya mai yawa, kuma dama an yi tambaya akan wannan sirri a cikin wannan channel ɗin, muka yi alkawari za mu sake kawo wani. To yau ga mu mun dawo da wani sirri mai ƙarfi kuma mujarrabi shi ma, wanda bashin da ake binka ko da ya kai girman dala, insha Allahu Allah zai hore maka a cikin ƙanƙanin lokaci ka biya wannan bashin da ake binka. Wallahi duk wanda ya amfani da wannan sirri, matuƙar dama ba yana karɓar kuɗin mutane ne don zalunci ba, don ya riƙe ya hana su, to ko nawa ake binka in Allah ya yarda, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai wannan sirri za ka samu abin da Allah zai buɗe ma ƙofofin arzikin da ka samu ka sauke wannan bashin da ke kanka. Sannan wannan sirri ana sake yi in samunka ya yi ƙaranci, buƙatunka ya fi ƙarfin samun da kake yi, sannan za ka yi amfani da wannan sirri shi ma. Sirri ne na sura daga cikin surorin Alƙur'ani, Suratul Adiyat, wal adiyati dabha. To wannan sirri, wannan sura yana daga cikin surori masu daraja da kuma sirrika na ban mamaki wanda wannan sura ya ƙunsa. Yana da sirrori da fa'idodi na biyan buƙata wanda sai dai ko wanda mutum ya ji. Amma kamar dama kalmar Ubangiji, sirrin ko da harafi ne ƙwaya ɗaya daga cikin Alƙur'ani aka ɗauko aka fasa shi, to fa ba abin da duniya za ta nema akan wannan harafi ba ta samu ba. To shi yasa muke ba da shawara ‘yan uwa a riƙe Alƙur'ani, a riƙe Alƙur'ani, a riƙe Alƙur'ani. Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani ba abin da zai nema ya rasa. Ba abin da zai nema ya rasa. In ka ga mutum yana yin addu'a baya samun yadda yake so, to ya binciki kanshi, yanayin tafiyan shi da Allah, yanayin yadda ya riƙe addini, yanayin ya dai binciki, kowa dai ya san kanshi. To amma duk wanda ya bi Allah kuma ya riƙe Alƙur'ani, ba abin da zai nema wanda bai samu ba. Wannan sura za mu ba da wani fa'ida kafin mu shiga ainihin fa'idan da za mu yi bayani a kai. Duk wanda yake cikin wani tsoro, duk wanda yake cikin wani tsoro, yana tsoron wani abu ne zai faru da shi, a'a, duk dai wani, ko da wani irin dai tsoro ne, to mutum ya riƙe wannan sura. Mutum ya riƙe wannan sura, ya rinƙa karanta ta da niyyan Allah ya kuɓutar da shi akan abin da yake tsoron nan.
Allah ya kuɓutar da shi akan abin da yake tsoron nan, ko da ya kowane irin abu ne. In ka riƙe wannan sura ga abin da kake tsoron faruwan shi, ko kuma wani ne suke ma barazana sun fi ƙarfinka da wani abu, duk dai wani abu na tsoro, to insha Allahu aka riƙe wannan sura, insha Allahu Allah zai amintar da kai ga duk wani abin tsoro. Sannan ga mace mai son wanda ta samu jinkirin aure, wanda ta samu jinkirin aure, wanda insha Allahu ko da yake wannan bayani ne mai tsayi, kar kuma ga bayanin da ya kawo mu mu ɗauko mu cinye lokacinmu akan wani bayani. Insha Allahu bidiyon mu na gaba za mu yi bayani a kai. Amma shi ma wannan sura ga wacce take son ta yi aure, shi ma wannan sura yana da tasiri akan haka. Sannan ainihin kuma fa'idan mu a yau shine dama muka yi bayani akan wanda bashi ya mai yawa yake so Allah ya hore mai abin da zai sauke wannan bashin da ke kan shi, ko kuma wanda damuwan shi samun shi baya yayi ƙaranci, samun shi yayi ƙaranci ga buƙatun shi. Ma'ana abin da yake samu, in mutum mai iyali ne baya samu ya zama ya ci da iyalin shi da irin samun shi. Da wannan sura ana yin shi ne ranar Juma'a, shi yasa muka ga ya kamata yau, duk da mun kwana biyu mu ɗan kawo sirri ba, yau gobe Juma'a sai mu kawo wannan sirri, saboda gobe Juma'a wanda suke cikin irin wannan damuwa, kaga insha Allahu sai su tashi da niyya wannan fa'ida. To wannan fa'ida yadda yake, mutum zai samu yana cikin ɗahara da tsarki da alwala, ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati adadin yadda zai iya, sannan ya istighfari shi ma haka, sannan sai ya karanta wannan sura wal adiyati zuwa ƙarshe, suratul adiyat zuwa ƙarshe ƙafa uku, suratul adiyat zuwa ƙarshe ƙafa uku. Bayan ya karanta ƙafa uku, amma ana yi ne bayan sallar magriba, bayan an yi sallar magriba ake wannan sirri. Mutum zai yi salatin Annabi gwargwadon abin da ya samu, istighfari gwargwadon abin da ya samu, suratul adiyati ƙafa uku, sannan sai ya ce Allahumma kfini bi halalika an haramik wagnini bi fadlika amman siwak. Allahumma kfini bi halalika an haramik wagnini bi fadlika amman siwak ƙafa 70. In ya karanta wannan ƙafa 70, sai addu'an shi. Sauran ranakun kuma sai karanta suratul adiyat bayan sallar asuba. Bayan ya yi sallar asuba sai karanta wannan sura ƙafa ɗaya, ƙafa uku ko ƙafa ɗaya ko dai ƙafa bakwai, duk dai abin da ya samu. To insha Allahu duk wanda ya yi wannan sirri cikin ƙanƙanin lokaci, Allah zai hore mai abin da zai sauke wannan bashi, wanda bashin nan duk girman bashin Allah zai hore mai abin da zai sauke wannan bashin. Sannan dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sa duk wanda ya karɓi bashi da niyan mayar dawo da wannan bashin zuwa ga mai shi, to Allah da zai wannan. Duk kuma wanda dama ya karɓa, to dai Allah ya kare mu, Allah ya karɓi addu'o'in mu, Allah ya sa mu dace duniyar mu da lahirar mu. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ali tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.